Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, barka ku dai da warhaka, da fatan dai kowa waye gari lafiya, kuma fatan kowa waye gari lafiya. Sunana Muhammad Hassan. Mun zo muku da wani sabon shiri ne mai suna Sana'a Sa'a Ce. Kuna gani dai wannan wuri, idan kun lura kuna ga babban gareji ta a cikin wannan wuri insha Allah. Kamar yadda kuke gani, to za mu shiga ciki mu tattauna da mutanen da a ciki don mu gabatar muku da shirinmu mai albarka, shirinmu na Sana'a Sa'a Ce insha Allah. Kamar yadda kuke gani, ga nan dai zan shiga cikin garejin insha Allah. Za mu tattauna da ɗan uwa da a ciki kan wannan sana'a da suke gabatarwa, wato sana'a ta gareji. Kamar yadda kuke gani dai ga nan. Mun koyi misali da irin Turai, za ku ga yaro in ya taso tun shi na ƙarami ake sa shi karatu, kuma ake sa shi aiki na hannu, gyaran keke ne da dai sauransu dai ka gani. Kun ga kakin shi kammala karatun shi, shi ƙare, sa'an nan ya samu diploma ta gashin ga ta aikin hannu insha Allah. Yanzu dai za mu shiga daga cikin wannan gidan insha Allah. Za mu tattauna da ɗan uwa da a cikin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barka ku da warhaka, da fatan kowa na lafiya. Kun ga da farko dai na shigo daga bakin wannan garejin, yanzu Allah subhanahu wataala ya kama cikin lafiya. Za mu shiga cikin shirinmu na Sana'a Sa'a Ce a cikin wannan tasha mai albarka ta Zabida G24. Yau ga jara bakonmu da muka kawo muku na wannan lokacin. Bako, sai ka gabatar da kanka da sunan.
To, mun gode ma Allah yau. Ga mu cikin wani yanayi cikin da matasa muka yi muka yi da shi, kuma babu abin da zai ba mu wannan abu sai mu tashi da kanmu. Don gwamnati, ko wani irin mutum, babu abin da mutum ya iya gyara sai abin da ka tashi ka gyara maka.
Wallahi haka ne.
Kuma wai ba dole ba sai ka yi karatu ko a'a ka shiga waɗansu waɗanda sun ka sai ilimin ka ya isa.
Allah haka
Mu yanzu aikin hannu ne muke ma, alhamdulillah.
To, wani kira za ka yi da matasan waɗanda za su taso daga sun yi karatu, kuma da suka yi karatu maimakon sai su nemi aiki hannu su kuma sai kaga sun dogara da gwamnati, su ce kullum sai gwamnati ta yi musu? Wani irin kira za ka gare su? Kuma wace shawara za ka ba ga iyayen yara?
Shawara guda ce zan ba. Abu guda ne, babu gwamnati da za ta gyara muku wani abu, sai dai ku tashi ku ta gyara muku abin da kuka so sai ka yi. Amma gwamnati yadda tana gyara, da ta gyara mu matasa na gaba gare mu. Inda mu da su mu guda matasa waɗanda sun nahara da sun wuce da mu yanzu duka. Kenan duk wani matashi wanda ya san kuma masha Allah ƙarhin ya isa, kenan ya tashi da kanshi. Gwamnati ba wata ce. Gwamnati ba wata ce. Gwamnati ma ga matasa za ta ci. Matasa ba su cin gwamnati. Me gwamnati? Ni ta yi muna, mu da an matasa muna jiran wata yau ma yayi abin da ga kara ga ita. Komi ba ta yi ba.
To, wani kirari za ka yi ga iyayen yara waɗanda ke sha'awar su sa 'ya'yansu cikin wagga sana'a ta gyare-gyaren motuna, gyare-gyaren motoci, da dai keken ɗinki da sauransu? Wani irin shawara za ka ba su game da
To, shi ka san aiki kowane iri ne. Kowane aiki iri ne. In dai an ce ma aiki ne na wanda mutum ya yi tsakanin shi da Allah, to akwai ci gaba. In gyara ne, in aikin shago ne, in komi ne, in dai tsakanin da Allah ne kake yi shi ba tare da ka sa aniyar ka cikin mutum ba, to Allah zai taimaka ma ciki, kuma Allah zai haɗa ka cikin wani kuncin da kake ciki.
To, wace shawara za ka ba ga matasan waɗanda za ka ga gida Nijar sun yi karatu, sun yi digiri, sun samu brevet, sun samu bac, to ba za su je su nemi sana'a hannu su kama ba duk kankantar ta? Sai ka ga mutum ya zaune gida yana cewa wai ya dogara shi sai dai ya samu aiki na gwamnati lokacin zai kama aiki, kuma alhalin ga sana'o'i kamar da dama waɗanda kamata a ce ya kama ya dogara da kansa, amma sai ka ga ya ce zai dogara da gwamnati da sauransu.
To, gwamnati da in ka dogara da ita ka ce ka zama ci baya. In ka dogara da gwamnati. Gwamnati ba abin dogara ne, Allah ne abin dogara. Ba gwamnati ba, Allah shi ya kamata ka dogara da shi, ba gwamnati ba.
Ba a ce da aikin hannu dai akwai nasarori gare shi da dama dai.
Zabar. Ka gane ku. Dan ka dogara da Allah, to ka ci gaba, kuma za ka nasara. Amma an ce ma ka dogara da ɗan adam, to kana baya. Komi karatun ka, ka hi ma biro karatu da shi da ka rubutu da shi, to kana nan, kana wurin. Kuma zance na abin ga, na gwamnati ta taimaka ma ga kara kai da ce. Ni ba akwai abubuwa da waye da lura da gwamnati ba ta iya taimaka masu. Kaga akwai rashin lahiya, akwai wurin zama, akwai shayar da ruwa. Waɗanga duka akwai su, to waɗanga gwamnati ba ta yi masu. Sai ka yi ma kanka da kanka. Kenan komai za ka yi ka tashi da kanka, ka dogara da Allah shi zai hidda ka cikin ƙuncin da kake. Haka da nace matasa, kuma sana'a wacce iri ce ko wacce iri ce ba abin guri ba ne.
To yanzu aka nuna mana ko wani aiki ne kake yanzu?
Ni dai kaga aikin da nake, aikin garaji.
Za ka dan gwada mana mu ga yadda kake tafiyar da aikin.
To, kuma kuka gani dai, wanga dai gashi nan dai mun wace shi. Yanzu son ne muka sauke shi mu hau da wani. Abin da muka samu sai mu sa albarka.
Allah.
Haka ne za mu ce.
To kamar wannan waɗanka abubuwan duk zuwa jima kaɗan ko ne dai za ka mai da shi da wurin shi?
Kowane zan mai da shi wurin shi. Wanda yake haka zan mai da shi wurin shi.
Masha Allah, to kun ga dai mu ne nan dai garajin dai ga shi dai kuna gani inda matasan mu suke aiki, waɗanda suke dogara ga kansu, suka dogara ga Allah, suka dogara ga kansu. Kun ga wannan babban garaji ce, ga ta nan kuna gani. Ga sauran ɗan uwa can dai kuna gani, su ma dai masu wannan aikin, ga su can kuna gani ko ina. Ga su nan kuna gani, duk dai ma'aikata ta annan wannan wurin. Ga sauran motoci can kuna gani dai, ga su nan dai. Yanzu zai ɗan fara mana aikin mu gani da kuka fara aikin nashi yake tsaya.
To aiki wanda zan yi yanzu dai ba ni iya gwada ma shi tun da dai ƙasa yake. Ka gane ko?
Ƙasa?
Ƙasa yake, ba ni iya gwada ma shi yanzu. Inda kama abin da a sama ne sai in gwada ma.
To, na sama.
Kamar wanga abu. Yanzu ka gane shi wanga sabke shi zani gaba ɗaya. Gaba ɗaya zan hida shi. Komai ba ni bari shi, duka ka sabke shi zani wanga da ka gani.
Duk wanga motar?
Duk wanga motar daga kan duka shi sabke shi zani.
To masha Allah, to yanzu kamar yaushe za ka yi sauke, sai mu zo sai mu gabatar da bidiyon mu ta yadda za a sauke shi da sauransu.
To, wanga ma in kama kuna da lokaci nan da zuwa minti 30 ko 40 har zuwa awa guda, za ka gane shi babu komai, sai ka ce ba a taɓa ƙera ka ba.
Masha Allah, mun gode da
Kuma aikin ga da ka gani zan ƙara muku bayani. Yanzu shekara ta 6 ina dukan shi.
Shekara 6?
Shekara 6.
To cikin shekara 6 dai akwai nasarori da dama dai waɗanda ka samu game da wannan aiki.
Tunda ko ina zan iya ci, ko ina, ba Mali ne, ko Nijar na sai in ci, ko Mali sai in ci, ko ina sai na ci, ba tare da wani ya taimaka min ba.
To na kama akwai waɗanda ke so su zo ƙarƙashin su ma su koyi wannan aikin su ci su sha, za su zo?
Wannan kuma yana tattare da mutum. Dan mutum sai wanda abubuwan nan mai daɗi sai ka jure wahala za ka isa gare.
Allah.
Dan in baka iya jure wahala, to baka isa gare.
To wani ƙalubale akwai cikin wannan aiki?
Wai ko ne na ƙalubale, in dai kai mai mutum ce ma, in dai kana iya jure, to za ka cimma nasara. Ka gani, za ka cimma nasara, ka wai ba nasara guda ba. Kaga ma an ka tashi cikin ɗiyanka ma kana iya koya ma, kana iya koya ma al'umma, ba kai kadai ba, al'umma ma za ka kawo mata. Kai har mata ma in suna so sai ka iya koya musu, har mata ma.
Za ka ce dai kana kiran mu da matasa dai da su tashi kenan su riƙe sana'a kenan, saboda Ya haya kenan na gani sai ka ga mutum misali yanzu wace shawarwari za ka ba to matasan waɗanda ke zakkuwa nan Libya?
Ta hi kashe wani.
Za ka ga mutum ya zo ya samu kuɗi kusan miliyan 1, miliyan 2, amma idan ya je gida kuma za ka ga ba zai kama sana'a ba, zai kama kuɗi ba, sai ka ga ya kashe su wata guda, sati 2, sai ka ga ya dawo kuma ya dawo. Alhalin kuma wannan aikin na ƙarya kuma ka ga ba abin dogara ba ne, saboda in yau da gobe kana da ƙarfi, gobe baka da shi. Kuma ka ga ƙasashen mu na duniya gabaki ɗaya, abin da ya su Turai, America, Dubai, abin da ya su ƙasashe dai na Afirka gabaki ɗaya, ta wajen fannin sana'a ne suka ci gaba. To wani kirari za ka yi wa matasan mu na Nijar da sauran Afirka?
Magana wadda zan yi wa matasa na Nijar, waɗanda ka zakkuwa ƙasar ka suna samun kuɗi. In ka zo can sai ka shiga wani yanayi da su. Kama ba ka so kyauta an kai. Shi kuma ba haka ne ba. Dan abin da yasa ka yi wasa da kuɗin nan, dan baka san darajar kanka ba ce. Inda ka san darajar kanka da wahala da kai, ka san darajar iyayenka, to ba abin da za ka yi ka walakantar da su. Kenan sai ka nemi ci gaba da su.
Allah haka ne. To za ka ga wani ya same su, amma ta gida za ka ga barazana zai ta yi. Dan kwana 2 sai ka ji ya ce maka ai sati 2 ya dawo. To wani kirari za ka yi musu da wace irin shawarwari na sana'a za ka ba su shawara wadda za su iya kama, wadda za su riƙe kansu da iyayensu da tsohinsu da matayensu da kowa nasu?
To abin da zan ce ma matasa kawai shine su lura da duniya ga. Duniya ga Hausawa sun kace ta isa kowa riga da wani. Dan ƙarfin ka ba duk lokaci yana tare da kai.
Allah haka ne.
Gane? Kuma a kasance yau kana ɗan matashi, kana son kai aure, kana son kai gini, kana son kai gida, kana son kai komai.
Ya za ka lura idan waɗansu suka yi auren ɗaya na za ka sun kai gida bakin na biki kuma aka yi musu biki kwana 2 kuma sai ka ga sun sake dawowa kuma.
Wannan kuma ba ci gaba ba ne. Wannan ba ci gaba ne. Tunda kenan ƙarfin ka bai kai ba. To kenan ƙarfin ka bai kai ba, ka shiga irin daga, kenan dole ka haɗu. Dole kenan ka haɗu. Kenan babu abin da mutane za su cewa wani ya haɗu.
Allah, haka ne.
Shine kamar abin da ka tashi kai matashi kana son aure, kai aure kuma kai baka isa aure ba.
To zo wace kirari za ku yi da gwamnati da masu kuɗin mu wadda kama kuke neman muhalli wanda kama idan kun je gida Nijar kuka sauka, mutum zai samu hili wanda za a tallafa mai, zai buɗe tashi ta kanshi ba tare da ya zo wajen ƙasar waje ba, ya zo wurin wani yake ƙarƙashin wani, ya kasance shi zai buɗe kuma shi ne zai zama mai gidan kanshi, ya kasance kuma zai samu yara waɗanda a ƙarƙashin shi, waɗanda su ma za su ci su sha kuma za su riha ma junansu asiri. Wani kira za ka yi da masu kuɗin mu da gwamnati irin kamar ire-iren yanzu ka gani ku nan yanzu ana nan kuna nema ne ƙarƙashin waɗansu ne kuke nema, kamar misali kamar kuna son kamar gwamnati ta tallafa muku ta yadda za ku samu wuraren naku na kanku, ta yadda kuma waɗansu za su zo ƙarƙashin ku, ba ma waɗansu ba, haka za a kama har ƙarshen rayuwar ku za a samu waɗanda za su ci ƙarƙashin ku, saboda waɗanda idan sun tuno da ku za su riƙe muku fatan alkhairi da addu'a da sauransu. Wani kirari za ka yi ma gwamnati da masu kuɗin mu da dai sauran dai matasan mu irin haka?
Ita dai gwamnati ne ba wani kirari zan yi mata. Kirari wanda zan yi ma gwamnati dai na abun gana na matasa ne. Tunda gwamnati dai ita da kanta in baka tashi da kanka ba ta yi maka. Sai ka nema da kanka gwamnati za ta yi ma wani abu. Tunda in baka zo wurin gwamnati ba ko gada mata kukanka, to ba ta san kana yi ba.
Wallahi haka nan ne.
Eh, baka san kana yi ba.
Wallahi haka ne.
Tunda ni dai ina magana gwamnati, ni ban zo ban kai kukana ba wurin gwamnati. To ya ta za ta kasance gwamnati ni nake ciki ne? Ba ta san komai nake ciki ba, ba ta san ma da ni ba.
Wallahi haka ne.
Amma yau in kai kuka na wurin gwamnati, gwamnati kuma ko babu komi za ta san mutum ya zo wurin ta ya ka kukanta kukan shi. Kenan tunda ni ban kai wurin gwamnati ba, wani bi ma zargi muka yi mata gwamnati. Wallahi zargi muka yi mata.
Bayan kamar sabon wanda shugaban ne suka hawa, gaskiya ka ga shugaban ƙasar mu Alhaji Muhammadu Bazoum, kaga muna mashi fata alkhairi, kuma mutane da dama sun ce suna nan shina ayyuka na alkhairi.
Kwarai ko, shi na Ayyukan shi. To shi ne ake cewa, to yanzu dai ya ga abin da mutane suke ciki, halin da mutane suke ciki. Gashi ya wuya dawo da cikin cinin shi cikin dashuka, ya ga talakawa abin da suke, da wanda ya yi taimaka da wanda an ka taimaka. Kaga haka aka cewa gwamnati kenan wanga mutum wanda an ka kai kukan shi wurinka kenan zai zai taimaka Zai taimaka ma.
Ya kamata shi taimaka ma, haka nan ne wallahi.
Amma baka kai wurin kukanka ba, kenan ya zai san abin halin da kake ciki? Bai sani ba.
Allah haka ne. To ni za ka ce ma ɗan uwa don a duka duka nan muka ka ƙarshen wannan shiri na cikin wannan tasha ta mai albarka ta Zabira G24. Sai dai ku biyo mu cikin shiri na gaba insha Allah.
Abu guda da nake son ce ma yan uwan juna, duk musulmi inda duk suke, abu guda ne za ku yi farin har ku yi tsoron Allah.
A duk abin da mutum zai yi kenan a rayuwar shi.
Ku yi tsoron Allah kuma ku zan sanin haƙƙin iyaye. Duk wanda ya san haƙƙin iyaye to zai ci gaba. Shi dai ni iya ce muku cikin wanga magana da nake muku.
To shi kenan, sai kai ma ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu sallama.
Kuma ina yi muku fatan alheri mutane wanda ka kallon mu da wanda ke jin mu. Allah ya sa mu cika da imani da cikin jin daɗi. Haka dai nake ce
To shi kenan. Wa alaikum assalam. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka dai nan muka ka ƙarshen wannan shiri. Kun dai ganin wurin da na zo insha Allah. Daga baya dai za mu sake dawowa don gabatar muku da sababbin jaruman namu waɗanda suka samu nasara akan irin wannan ayyukan insha Allah.